نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Libasi wa Zina na littafin. Littafi mai bayani game da hukunce-hukuncen sanya sutura da kuma kwalliya. Karatunmu na ƙarshe mun kai ƙarshen babi mai tsoratarwa dangane da maza su yi tagara irin ta mata, su ma mata su yi tagara irin ta maza. Kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ko? Ko ga sa sutura, ko ga magana, ko ga tafiya, ko ga karairayar jiki, namiji ya yi koyi da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ita ma mace ta yi koyi da maza ga waɗannan abubuwan, ita ma Annabi ya hana, kuma hani mai tsanani, don kun ji har da tsinuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa. To Allah ya tsare mu daga tsinuwa. Yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-targhibu fi tarki tarafu'i fil libasi. Babin mu na yau babi ne mai kwadaitarwa dangane da barin neman ɗaukaka fil libas, ga abin da ya shafi sutura. Kwadaitar da musulmi cewa su ɗan yi taka tsantsan ga sanya tufafi na ɗaukaka, tufafi na alfarma kenan ko? Don me? Tawadu'an, saboda ƙanƙan da kai ga Allah. Ba don ba su da zarafin sayen tufafin na alfarma ba, a'a, su rinƙa sayen tufafi moderate, ba na ƙasƙanci ba kuma ba na alfarma ba, saboda tawali'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tawali'u shine ƙanƙan da kai. Waqati da'an bi ashrafil khalqi, kuma domin koyi da mafi ɗaukakar halittu. Wane ne mafi ɗaukakar halittu? Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa ashabi, da sahabbansa. Kaga ashe ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haka yake.
Ba don bayi da kuɗin sayan tufafi na alfarma ba, amma ya fi ƙayatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya tufafi moderate, matsakaita. Ba tufafin ƙasƙanci ba waɗanda ke ƙasƙanta mutum, sannan kuma ba na ɗaukaka ba. Ina fatar kun fahimta, da shi da sahabbansa duk ɗabi'ar su kenan. Wattarhibu, da kuma tsoratarwa, min libasi shuhura, daga sanya sutura ta shuhura. Sutura ta shuhura ita ce duk suturar da za ta fitar da kai daban da jama'a, ko saboda kalarta, ko saboda ɗaukakarta, ko saboda ƙasƙancinta. Duk dai suturar da ga ka cikin jama'a za ta fitar da kai daban, to irin wannan sutura ita ce suturar shuhura. Shuhura shine shahara. Shahara ai ta zan Bahaushiya ko? Kowa ya san shahara. Tsoratarwa daga sanya sutura wanda za ta sanya mutum ya zan ya shahara cikin mutanen da yake ciki, ya fito daban. Suturar nan tana iya zama saboda ɗaukakarta, hakan ga kuma tana iya zama ƙasƙantacciya. Ina fatar kun fahimta. Saboda mutane su yabe ka da zuhudu, kai wani akwai tsoron Allah gare, sai ka samu wasu raggaduda, wata tufafi ya matsa ya matsa ka saka, wai kai a yaba ma. Kaga ka sanya suturar shuhura. Hakan ga ka sanya sutura kuma da kowa baya iya saka irin ta saboda tsada, shi ma ka sanya suturar shuhura. To tsoratarwa daga sanya suturar shuhura. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sanya suturar shuhura sai Allah ya sanya mai irin wannan sutura gobe kiyama, sannan a kunna mai wuta cikin suturar nan. A kunna wuta ta kama bal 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 tana ga jikinka. To Allah ya tsare mu daga suturar shuhura. Wal fakhari, da kuma sutura ta alfahari. Duk suturar da za ka sa ta sanya ka alfahari, to anniyarka da wannan sutura. Wal mubahati, da kuma taƙama. Suturar da za ka sanya ta saka taƙama, kai ne wane, kai ɗaya ke iya sayan irin sutura kaza da sauransu. To duk wannan za ku mu ji hadisai waɗannan tsoratar game da irin waɗannan nau'ukan sutura. Ina fatar tarjuma ta fito ko? To Allah shi mana jagora. Yace an Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man taraka libasa tawadu'an lillahi wa huwa yaqdiru alaihi da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiqi hatta yukhayyirahu min ayyi hulalil imani sha'a yalbasuha. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wal Hakim fi mawdi'ain min al-Mustadrak wa qala fi ahadihima sahihul isnad. Mabuɗin alkhairi. Yace wannan hadisin an karɓo shi daga Mu'adh dan Anas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba Mu'adh ibn Jabal ba ko? Mu'az dan Anas shi ma dai sahabi ne, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man taraka libasa, duk wanda ya bar sa sutura ta alfarma, sutura ta kwalliya, tawadu'an lillahi, saboda kankan da kai ga Allah, saboda tawali'u. Kana da wadatar da kake sayin gizna, sai ka je ka saucar da ka yacca na ka ɗonka. Me makasudin sutura? Ta suturtar da al'aura, ka samu abin fita cikin jama'a, sannan ka samu abin bautar Allah. Duk sutura da ta cika waɗannan abin madalla da ita. Muna tare? Yanzu irin wannan lokaci da mutane suke faɗi tashi, suna cikin tsananin hali na talauci, musamman abin da mutane za su ci ya gagare su. Ka je ka kashe miliyoyin kuɗi ga sutura, ba ka yi ɓarna ba? Ka yi ɓarna. Maimakon wannan, sai sutura madaidaiciya, sauran kuɗi a sai abinci a raba ma bayan Allah, ya fi riba gare ka. Ina fatar kun fahimta. To shine Mu'az dan Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man taraka libasa, duk wanda ya bar sutura, sutura ta alfarma kenan nan ta kwalliya, ba ya bar sanya sutura gaba ɗaya ya fito tsirara ba. A'a, wadatarsa yana da wadatar da yake iya sayan sutura mai tsada, Amma ya bar sayen mai tsada ya sai madaidaiciya, tawadu'an lillahi, kuma ba don riya ba, ba don ya nuna ma mutane shi mai zuhudu ba ne. A yayi wannan ne saboda tawali'u ga Allah, saboda kankan da kansa ga Allah. Wa huwa yaqdiru alayhi, alhali yana da iko akan sayan sutura ta alfarma ko mai tsada, amma ya bari ya sai madaidaiciya. Da ahullahu yawmal qiyama, Allah tabaraka wa ta'ala zai kira shi ranar kiyama. Ala ru'usil khalaiqi, akan bainar jama'a, akan taron halittu, dot filan alkiyama kenan, an tara al'awwaluna wal akhiruna, ko sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi bainar jama'a, hatta yukhayyirahu, har sai Allah ya bashi zabi, min ayyi hulalil imani, daga waɗanne kayan ƙawan masu imani, hulalul imani, hulalu ahlil imani kenan. Sai Allah ya bashi zaɓi cikin kayan ƙawan masu imani. Su wane ne masu imani? Waɗanda za a sakawa aljanna. Cikin kayan ƙawan 'yan aljanna sai ya ɗauko mai duk irin suturorin da Allah ya tanada ma masu imani cikin aljanna. Ko Allah ya bashi zaɓi cikin waɗannan suturorin da na tanadar ma bayina 'yan aljanna, wacce kake so? Sha'a, wanda yake so, yalbasu har sai ya sanya ta. Hadisin ya fito? Ya fito ko akwai sauran gumudi? Ya bayyana ko? Madalla. Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau, haka yake. Wal Hakim, da Imamu Hakim, fi mawdi'aini, shi ma Hakim ya kawo shi wurare biyu, min al-Mustadrak, na littafinsa Mustadrak al Sahihain. Wa qala fi ahadihima, cikin ɗayan wuraren biyu sai Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairi. Kaga ya nuna yana da illa kenan, amma kuma dai ya samu shaida ko mutaba'a, akan haka an ka hassana shi. Wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairi, kaga hadisin mu ya tabbata kenan ko? Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake nunawa? Ashe kenan abu ne mustahabbi muragabun fihi. Ko da kana da wadatar sayan sutura mai tsada, sutura ta alfarma, sutura ta kwalliya, to sai ka takaita, sai ka sai wadda darajar ta, tsadarta da alfarmarta bata yi girman wancan ba. Amma ya zan kayi wannan ne domin tawali'u ga Allah, ba don dakarci ba. Akwai masu yi saboda dakarci. Shi babu wani tawali'u ga Ubangiji, shi dai tsadar kaya dai ya gani, shi ya hisun ya tara kuɗi. Wanda ya akan dakarci kaga baya da lada, wannan fallalar baya da ita. Hakan ga wanda ya kuma don riya, mutane su yaba mishi a ce kai wani akwai tawali'u, akwai zuhudu gare shi, shi ma kaga riya ta shigo, shi ma wannan fallalar bai da ita. Ba za ka samu wannan fallalar ba sai in kayi tawadu'an lillahi, akan kankan da kai ga Allah. Muna tare? To duk wanda ya ba sutura ta alfarma ya sanya madaidaiciya saboda tawali'u ga Allah, kankan da kai ga Allah, alhali kuma yana da iko, yana da wadatar da yake iya sayan ta alfarma, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira shi gobe kiyama gaban duk halittun duniya. Za a tara mutanen duniya duka, sai Allah ya kira shi. Ina wane? Eh, duniya ka bar sutura ta alfarma, sutura mai tsada, sutura ta kwalliya saboda kankan da kanka gare ni ko? To menene sakamakon duk wanda ya kaskantar da kai ne ga Allah? Man tawada rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai ne ga Allah, yayi tawali'u ga Allah, Allah zai daga darajarsa. Yadda yake kuma wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda yayi kibri, ya nuna shi ya isa, ba kowa sai shi, sai Allah ya kada shi. Muna tare? To yanzu duniya shi wannan bawan Allah yayi tawali'u saboda Allah. Yana da dama ya sai gizna ya saka, ya sai Sheraton, wata shadda ce Sheraton ko? Yana dama ya sai Sheraton, shaddodin nan dai masu tsada, kun fi ni sanin su. Ya saka, amma saboda kankan da kai ga Allah sai ya ga me amfanin wannan. Maimakon ya zo ya sai gizna 150,000, ga yar China 40,000, 45,000. Duk inda mai gizna ka shiga, kana shiga da shadda yar China a kore ka. Madalla, duk abin da gizna ke yi ta 120,000 zuwa 150,000, yar China ta 40,000, 50,000 tana yi.
To yanzu in ka ce ka sayo 'yar China ka an ka ɗinka ma, kayi raran nawa? Wajen 100,000 da wani abu. Sai ka ce ka sawo abinci ka raba ma makwabtanka, sai maka addu'a. Bai ka ce ka sau gizna ba ka hito kana wa mutane abin kamar ɗan sanda, kamar tsohon kurto soja ya samu sitati, kana kamainiya cikin gizna. Eh? Ka gani. To shi da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar sutura ta alfarma bayan yana da ikon sayanta ya saka, sai ya batta saboda tawali'u ga Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala nan tunda ya kankan da kai ne ga Allah, shi ko gobe kiyama Allah zai ɗaukaka shi. Allah zai tara mutanen duniya gaba ɗaya sai a kira shi. Wannan shine duniya ya kankan da kansa saboda Allah ga Allah. Don haka yau Allah zai sai a ɗauko duk tuwahin aljanna, duk kayan kwalliya waɗanda Allah ya tanadar ma bayansa masu imani aljanna sai a ɗauko. Wacce kake son sakawa ciki? Sai ce ga wanda nake so cin ta alharini. Sai a ɗauko a bashi a ce ya sanya. Kaga an biya shi akan tawali'un da yayi. Muna tare? Yace Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma Tirmidhi ya ce wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Qala al-Hafiz, Hafizul Mundhiri, shi marubucin littafin, Allah shi mishi rahama, ya ce rawayahu, su malaman biyu da na ruwaito wannan hadisin, dawa dawa, da Tirmidhi da Hakim cikin Mustadrak, ba su na ruwaito hadisin ba. To sun ruwaito wannan hadisin min tariqi Abi Marhum, ta hanyar wani nan da ake kira Abu Marhum. Wane ne Abu Marhum? Wa huwa Abdurrahim ibn Maimun. Shine Abdurrahim, tunda Abu wani alkunya ce, sunansa na yanka shine Abdurrahim ibn Maimun. An Sahal ibn Mu'adh, shi ya karɓi wannan hadisin daga Sahal dan Mu'adh. Wa yatil kalamu alaihima, da shi Abdurrahim ibn Maimun Abu Marhum da Sahal ibn Mu'adh, magana za ta zo game da su. Kaga ya nuna kenan akwai maganganun da malaman jarh wa ta'dil sun kai game da su. Ya nuna kenan suna da rauni. To amma kuma wannan hadisin yana da wani hadisi ko wasu hadisai da ke yi mai shaida. To a kansu sai an ka ce ma hadisin hasanun ne ligairi. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an rajulin min abna'i rasulillahi. Yana yiwuwa an karɓi wannan hadisin daga wani mutum min abna'i rasulillahi, da cikin ƴaƴan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mutu, ƴaƴa maza nawa ya bari waɗanda aka karɓi hadisi gare su? Ko guda. To sai ce min abna'i rasulillahi, da cikin ƴaƴan manzon Allah. Kaga ya nuna akwai kuskure, akwai wani abu nan da an ka ƙetare. Asalin yadda maganar take, an rajulin min abna'i ashabi rasulillahi. Eh? Ko haka ya kawo muku ko? To naku addade, amma mu namu min abna'i rasulillahi ya ce. An karɓi wannan hadisin daga wani mutum min abna'i ashabi, sai kun sa masu, duk masu irin littafi na sai sun sa ashabi can da sama, tun da wurin bai da. Min abna'i ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama an abihi radiyallahu anhu qala, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man taraka lubsa thawbi jamalin wa huwa yaqdiru alaihi, qala Bishrun, ahsibuhu qala tawadu'an, kasahu Allahu hulalal karama. Rawahu Abu Dawud fi hadithin wa lam yusammi ibn as-sahabi. Wa rawahu al-Baihaqi min tariqi Zabban ibn Fa'id an Sahal ibn Mu'adh an abihi bi ziyadatin. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga an rajulin, daga wani mutum min abna'i ashabi rasulillahi, da cikin ƴaƴan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ɗa daga cikin ƴaƴan sahabbai. Wane ne shi? Kaga ba ambace shi ba. Don haka mun samu mi kenan cikin isnadin? Mun samu rajulun mubhamun. Kaga mun samu majhuli cikin isnadin ko? An karɓi wannan hadisin daga wani mutum da cikin ƴaƴan sahabbai. Inda ma sahabi ne sai a ce rufuwa ta rashin sanin ko wane ne bai cutarwa, saboda ijma'in da an kai cewa duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam adilai ne. To kaga wannan ba sahabi ba ne, ɗa ne ga sahabbai, ya nuna kenan yana cikin tabi'ai.
An karɓi wannan hadisin daga wani mutum da cikin ƴaƴan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba a san ko wane ne ba. An abi, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa sahabi, radiyallahu anhu qala, yarda Allah tabbata ga wannan sahabin da ban san ko wane ne ba. Shi wannan sahabin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man taraka lubsa thawbi jamalin, duk wanda ya bar sanya tufafi na kwalliya, tufafin da ake kawa da su, ya bar sanya su, wa huwa yaqdiru alai, alhali kuma yana da iko akan sanya tufafin na kwalliya na kawa, ya sai tufafi masu tsada, masu alfarma waɗanda ake kwalliya da su, yana da iko, ba wai talauci ko da dakarci ba, a'a, yana da ikon sanya su. Qala Bishrun, Bishir ɗaya daga cikin marwayatan hadisin ya ce, ahasibuhu qala, ina zatun ya ce, tawadu'an, ya bar sanya waɗannan tufafi na kwalliya ne saboda tawali'u ga Allah, kankan da kai ga Allah. To kasahu Allah, Allah zai suturtar da shi hulalal karama, kayan kwalliya na karimci gobe kiyama. Waɗanne irin tufafi a tufafin kwalliya? Tufafin da Allah ya tanadar ma bayansa cikin aljanna. Muna tare? Menene tufafin 'yan aljanna? Tufafin alharini su Allah ya tanadar ma 'yan aljanna. Wali basuhum fiha harir, tufafinsu cikin aljanna alharini ne. Allah ka arzita mu mu samu tufafin alharini gobe kiyama. Ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar tufafi na kwalliya, alhali yana da ikon sayan tufafin ya saka, ya bar su tawadu'an saboda kankan da kai ga Allah, to Allah zai suturtar da shi kayan kwalliya na karimci gobe kiyama, kayan kwalliya na 'yan aljanna kenan. Allah shi suturtar da mu. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi fi hadithin, cikin wani hadisi mai tsayi, yafi haka tsayi, iyaka dai nan ya kawo mana abin da yake da munasaba da babin mu. Wallam yusammi, shi Abu Dawud da ya kawo hadisin bai ambaci ibn sahabi, dan dan sahabin ba. Haka ya zo da shi mubham, ya ce an rajulin min abna'i ashabi rasulillahi. An karɓo hadisin daga wani mutum da cikin ƴaƴan sahabbai. Wannan ƴaƴan sahabbai wane ne? Kaga dole a ayyana kowa ne, in ba haka ba ko sai mu ce akwai majhuli cikin isnadin, don haka hadisin ya kare. Warawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ma ya rawaito wannan hadisin min dariqi Zabban ibn Fa'id, ta hanyar Zabban dan Fa'id. An Sahal ibn Mu'adh, shi Zabban shi ya karbo daga Sahal dan Mu'adh, an abihi, shi kuma ya karbo daga babansa Mu'adh bi ziyadatin, amma hadisin ya zo da ƙari daga yadda ya kawo shi. To kaga wannan ya zo da shi da isnadi muttasilul isnadi ko? Kaga daga Zabban ibn Fa'id, daga Sahal dan Mu'ad, shi ko shi ya karbo daga babansa Mu'az. Muna tare? To akan haka kaga riwayar farko an rajulin min ashabi rasulillahi, kaga akwai majhuli cikin isnadin ko? Amma wannan riwaya ta biyu ya nuna mana ga shi mutumin Sahal ne, dan dan Mu'az, kila ko Mu'az ibn Jabal ko Mu'az ibn Anas. Muna tare? Yanzu kaga ya fito da shi da mahaifinsa. To akan haka an ka ce wannan hadisi hadisi ne hasanul ligairi. Mun fahimta ko? Kaga shi ma wannan hadisin na biyu yana karantar da abin da hadisin farko ke karantarwa. Shine duk wanda yake yana da ikon ya sai sutura ta kwalliya, sutura ta alfarma, ta ƙawa, amma ya basayanta ya sai sutura matsakaiciya wadda bata yi darajar waccan ba, saboda tawali'u ga Allah, abin da Allah zai saka min shine gobe kiyama Allah zai kira shi ya ce cikin tuwafin aljanna waɗanne kake so? Duk waɗanda yake so sai Allah ya sanya mai don a yi compensating ɗine barin na kwalliyar da ya duniya saboda Allah. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba, kamar yadda nace wannan hadisi hasanun ne lagairihi ko? Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama ibn Tha'labah al-Ansari wasmuhu Iyas radiyallahu anhu qala ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما عنده الدنيا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تسمعون ألا تسمعون إن البذاذة من الإيمان إن البذاذة من الإيمان يعني التقفل. Nan yasa tafahula ba fa'un bace, kafan ce.
At-taqahhula. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah, kilahuma min riwayati Muhammad ibn Ishaqa, wa qad takallama Abu Umar an-Namiri fi hadha al-hadith. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Umama ɗan Tha'alaba al-Ansari, mutumin Madina, yadda Allah tabbata gare shi. Kaga an ka ce Abu Fulan, wannan alkunya ce. Wasmuhu Iyas, sunansa na yanka shine Iyas. Radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, ya nuna sahabi ne kenan. Ƙala, shi wannan sahabin Iyas ko kuma Abi Umama ya ce, zakara ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sun ambaci a duniya, duniya inda hugu ne, suna zaune inda manzon Allah, sai an ka ɗauko firar duniya. Muna tare? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ga yadda suke firar duniya, sai manzon Allah ya ce, ala tasma'un, ala tasma'un, ba ku ji, ba ku ji? Me ma'anar ba ku ji? Kamar manzon Allah yana son ya jawo hankalinsu ne ga wata magana muhimmiya da ake son faɗa musu. Ya kamar yana cewa ku saurara, ku saurara. Yanzu kowa ya saurara ya ji meye manzon Allah zai cewa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal bazazata min al iman, innal bazazata min al iman, lalle bazaza yana daga imani, lalle bazaza yana daga imani. To sai ya fassara ya ce, ya me bazaza? Sai ya ce, ya ani attaqahhula. Taqahhul shi ya fassara abbazaza. Amma tsakani da Allah wannan tafsirin ne bil ma'ana, amma ba tafsiri ba ne na haƙiƙa, bai fassara bazaza ba. At-taqahhul ba shine bazaza ba. Ina fatar kun fahimta. Bazaza daga sutura ake samun bazaza. Mutumin da ya sanya sutura wadda ba ta alfarma ba. Ina fatar kun fahimta. Sanya sutura wadda ba ta alfarma ba, wadda ba mai tsada ba, ba ta kwalliya ba, shine bazaza. At-taqahhul kuma ga jikin ɗan adam ake samun taqahhul. In mutum yana yanzu, in kun ga jikin mu gashi bin ga lume lume ko, kaga alamar muna cin abinci mai laushi, muna cin abinci mai ni'ima, muna wanka, muna shafa mai, shi yasa kake gani. Amma yanzu mai cin garin kwaki, da safe a kara kumallo da garin kwaki, da rana a ci garin kwaki, da dare a ci garin kwaki, kana ganin jikinsa zai yi walƙiya irin namu haka? Ya jikinsa zai komawa? Jikinsa zai bushe madalla. To jikin ɗan adam ya bushe saboda rashin samun wadatar abinci shine at-taqahhul. Taqahhul ana samun sa ne ga jikin ɗan adam, bazaza kuma ga suturarsa. Yanzu mun fahimci maganar. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara kai masu hirar duniya, ku saurara. Yanzu sun saurara ko? Sai manzon Allah ya ce, innal bazazata min al-iman, sa tufafi waɗanda ba na alfarma ba yana daga imani. Innal bazazata min al-iman, lalle sa tufafi wanda ba na alfarma ba yana daga imani. Ba an ce ka je ka samu ragga duda ragga waɗanda ba su da ma'ana ba, a'a, kana da zarafin da kana da wadatar da kake iya sau gizna ko Sheraton ko duk dai wani wata shadda mai tsada ko leshi mai tsada, to sai ka ka samu wani matsakaici shadda yar China ka sau abin ka ɗinka maka. Muna tare? Sanya tufafi waɗanda ba na kwalliya ba, ba na alfarma, shine bazaza. To sai annabi ya ce yin haka nan yana daga imani. Ina fatar kun fahimta. In ana maganar sanya tufafi wanda ba na alfarma, ke faɗuwa ga zuciyarku? Eh? Baban malaman Najeriya, Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi. Mallam Abubakar Gumi ya riƙa mukamin da komai yake son sawa yana iya saka shi. Amma kuma ya rayu da jallabiyarsa. Jallabiya. Kuma komai bazara rabke yake yi, biyu yake sawa, bai sa guda. Ina fatar kun fahimta. To shine bazaza. Kaga yanzu Mallam Abubakar Gumi duk wata shadda ta duniya yana iya sayanta. Lokacin nan yana garin da kadi na Northern Region. Yanzu ku diba ga jiha, garan da kadi na jiha, ƙaramin mutum ne a jiha. To shi shine shugaban garan da kadodin duk jihohin arewa guda 19. Ƙaramin mutum ne. Wace sutura ta gagare shi lokacin nan? Amma kuma ya rayu da jallabiya.
Wata shekara lokacin Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki, Allah ya gafarta mishi. An yi ma Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki rasuwa, wata ƴar uwarsa ta rasu. Lokacin yana Sarkin Musulmi. Sai Mallam Abubakar Gumi ya ɗebi mutane su Sanusi Gumbi, su mutanen da ke kusa gare shi. An ka ciko 504 station wagon don su zo nan su yi ma Sarkin Musulmi ta'aziyya. Da sun ka zo sun ka yi ta'aziyya, sai ya ce kuma yana son ya je Gumi ya yi zumunta. Ya je Gumi ya ga 'yan uwa ne, sai ya dawo. Da ya dawo sai Sarkin Musulmi ya ce to marece a bari sai gobe a wuce. Sarkin Musulmi yana da wani guest house nan cikin Runjin Sambo. To nan sun ka sauka. Ni kuma bayan sallar magrib na samu labarin an ka ce mallam yana ga gari. Sai na kwashi wasu malamai sai mun kai can. Mun ka zo mun ka same shi mun haga sai. Muna nan sai ga babban abokinsa ya iso, Professor Haliru Binji, Allah ya gafarta mishi. Lokacin nan babu NTA, babu RTB, NTA ce kawai, NTA Sokoto. Sai ban san wanda ya kira ɗan jarida ba, ɗan NTA. Sai sun ka zo sun ka ce suna son su yi hira da Malam Abubakar Gumi da Professor Haliru Binji. Sai sun ka zauna bisa kujera guda double seater. Mu kuma muna nan zaune. Daɗa sai an ka fara, sun ka faro tun ƙurciya. Zuwa ka faro tun ƙurciya har tsufa. To shine cikin bayanin da Professor Haliru Binji ya yi, sai ya ce lokacin da sun ka zan Grand Kadis na jihohinsu, sun shiga alƙalanci tare da Mallam Abubakar Gumi, ko kuma shi ya jawo su ya sanya su cikin alƙalanci. Sun ka zan Grand Kadi, shi kuma Mallam Abubakar Gumi daga mataimakin Grand Kadi na Northern Region sai ya zan Grand Kadi na Northern Region. Don haka in za a meeting na Grand Kadis duka na Northern Region a Kaduna ake yi. Shi kuma mallam dama Kaduna yake zaune. To kaga mallam shi zai chairing. Yace mu Grand Kadis na jihohi sai mu sawo riguna da asake, ga sunan manyan riguna, sai mallam ya fito da jallabiya tsalan tsalan. Yace sai abin ya kama damuna, abin da ɗaya an ka gama meeting sun ka tai can gidan mallam, sai ce mallam don Allah bisa haka yi muna haka. A yi taro ka fito da jallabiya haka kamar. Sai mallam ya ce shi ya fi son jallabiyar. Ya yi ta mai magana, don Allah to ko da dai wurin taro ka rinƙa sa babbar riga. Sai ya ce mai tawo, ita da ba ta karya mishi waya. In an ka tashi taro na gaba ko mallam ya zo da jallabiyarsa. To da ya gano bai bari sa jallabiya, Mallam Haliru Binji, Allah shi gafarta mai. Ya ce sai sadda duk za a yi mishi ɗinki shi marigayi Haliru Binji, set biyu za a ɗinkawa. Shi guda, Mallam Abubakar Gumi guda. To in sun ka taru, ɗinkin sun, tufafin sun ka taru, sai ya tayar da direba nai, ya sa cikin jikka ya bashi ya ce ya je Kaduna ya kai ma mallam. In ya zo Kaduna, sai ya ɗauki tufafin da ya kai Mallam Abubakar Gumi, Mallam Abubakar Gumi duk sai ya kyauta da su. In an ka tashi taro na gaba ya samu jallabiya ta yi. Yace ya gano dai haka dai ya kaso zama, don haka dole ya ƙyale shi. Allah ya gafarta musu. Ka gani, to shine bazaza. Sa to jallabiya, kaga ai matsayin Malam Abubakar Gumi darajarsa ta wuce ta sa jallabiya. In mun hakwatan darajarsa. Amma kuma sa jallabiya yana zuban mai da kima? Bai zuban mai da kima tunda sutura ce ta musulunci misali. Ko? Duk abin da sutura ke yi jallabiya tana yi. Madalla. To amma saboda tawali'u, mallam ya zaɓi ya sa jallabiya bisa ga ya sa babbar riga mai asake irin yadda sarakuna ke sawa da manyan mutane. Haka shikenan sai ya rayu cikin mutunci kuma. Ina fatar kun fahimta. Amma kuma daɗa haifuwar ɗa haka yi baka haifi halinsa ba. ‘Ya'yansa na ruhi ku dibi yadda sun koma su. Su kuwa ba su alfahari da komai illa riguna. ‘Ya'yan Mallam Abubakar Gumi, ba ina nan ‘ya'yansa na jini ba, ‘ya'yansa na ruhi, almajiran da ya karantar. Yau in an ka zo taro, za ka yi tsammanin taro ministoci. Ba ka ɗaukar taro ne na malaman addini. Wata shekara, an shirya wa'azin ƙasa wani gari, to mun zo, sai mun ka ce mu tafi mu yi ma malaman ƙasa nasiha game da suturarsu, da yawansu wandunansu sun wuce idanun sawu.
Sannan ba su cika naɗa rawani ba. To sai mun ka tai gidan da aka saukar da malaman. Sai mun ka fara da wani babban malami. Mun ka fara da wani babban malami, muka ce, "Ga ta malam, jibon donka ya wuce idanun sawu, kuma ka sani manzon Allah ya hana namiji musulmi ya ba su tura ta wuce idanun sawu." Bai ce ko kala. Mun ka ce kuma mu ba mu taɓa ganin ka da rawani ba, ga ta malam. Ya kamata a riƙa. To dan yayi magana. Sai yayi dariya, ya ce, "Allah ya sa ga mallama ne." Yace, "Ya zan sai hula na tsada in ɗau kyalle in aza mata?" Ko mu da ke naɗa rawani, a wannan da ba su da tsada, shi ya samu ka aza musu kyalle. To Allah ya shirin da mu. Why? To yanzu dai mun fahimci hadisin ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, "Innal bazazata min al-iman." Lalle sanya tufafi waɗanda ba na alfarma ba yana daga imani, ma'ana yin haka nan imani ne. Innal bazazata min al-iman, lalle sanya tufafi waɗanda ba na alfarma ba, bazaza kenan, yana daga imani. To, sai ɗaya daga cikin marwaita hadisi ya fassara bazaza. Ga tsufa ga rashin lafiya. Me bazaza? Ɗaya daga cikin marwaita hadisin sai ya fasa, ya ce ya ani. Sai ya fassara bazaza, ya ce ya'ani at-taqahhul. Taqahhul shine bazaza. Sai malamai sun ka ci gyara nai, sun ka ce a bazaza daban, taqahhul daban. In dai fassara za a yi fassara ta haƙiƙa ne. Bazaza ga sutura ake samun bazaza. Sa tufafi waɗanda ba na kwalliya ba, ba na alfarma ba, shine bazaza. Shi kuma taqahhul ga fatar jikin mutum ake samun taqahhul. Fata ta takure, ta bushe saboda rashin cin abinci mai ni'ima da rashin ni'imar jiki. Wannan bushewa da fata ke yi saboda rashin ni'ima shine at-taqahhul. Muna tare? Yace rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, kilahuma, dukkan su su biyu, min riwayat Muhammad ibn Ishaq, sun karɓi wannan hadisin ne daga, sun rawaito wannan hadisin ne daga riwayar Muhammad ibn Ishaq. Wa qad takallama Abu Umar An-Namiri. Abu Umar An-Namiri, wane ne Abu Umar An-Namiri? Imam Ibn Abdul Barri. Haƙiƙa Abu Umar An-Namiri yayi maganganu fi hadal hadis, dangane da wannan hadisin. Illolin da ke cikin wannan hadisi, amma duk da haka dai hadisin ya samu shaida.
To akan shaidar da ya samu sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Sahabbai ne sun ka ɗauko hirar duniya wata rana a majalisin manzon Allah, suna tare da manzon Allah sai sun ka ɗauko duniya domin annabi ya kwaɓe su, ya jaye su daga duniya, sai ce ku saurara, ku saurara. Shi an ma'ana ala tasma'un, ala tasma'un, ba ku saurara, ma'ana ku saurara, ku saurara. Da sun ka saurara sai yayi wannan magana, ya ce innal bazazata minal iman, innal bazazata minal iman. Don haka mutum ya bar sanya tufafi na alfarma ya sanya matsakaita waɗanda ba na alfarma ba, yin haka ne yana daga aikin imani. Allah ka shiryar da mu. To sai fassarar kalmomi, ya ce albazaza. Me bazaza? Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal bazazata minal iman, bi fathil ba'il muwahhada, dawa ba'un mai ɗigo guda fataha, wa zalaini mu'jamataini, da zalun guda biyu masu digagga, bazaza. Hiya tawadu'u fil libas, shine kankan da kai ga abin da ya shafi sutura. Sa sutura wadda ba ta alfarma ba, wadda ba ta sama girman kai, ba ta sama kibri, ba ta sama takama, don da ba tufafi ba sutura ce ta alfarma ba, to shine bazaza. Hiya tawadu shine yin kankan da kai fil libas ga sutura, bi rasafatil hay'a, da sifa wadda ba ta alfarma ba. Asalin rasafa ya mutsacce, ya ba mu cewa ya mutsacce yanzu, da dai sifa wadda ba ta alfarma ba. Wa tarki zina, da kuma ya ce hiya tawadu fil libasi bi rasafatil hay'a wa tarki zina, da kuma barin yin kwalliya. Mutum ya sanya sutura wadda ba ta kwalliya ba, ba sutura ta alfarma ba, ba sutura ta ƙawa ba, to shine bazaza. Warrida, da kuma yarda bidduwani min athiyabi, da tufafi waɗanda yake koma baya, tufafi waɗanda ba masu tsada ba, masu alfarma ba, to yadda da su shine albazaza. Muna tare? Shi kuma at-taqahul da wani ya fassara bazaza, shi kuma taqahul bushewa, takurewa fatar jikin mutum saboda rashin ni'imar da yake ciki, baya cikin ni'ima, fatar jikinsa ta takure, shine at-taqahul. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka maimakon ku ɓata lokaci ku tai ku san ana sayan tufafi ana tarawa, mutum kaga ya tara akwati bakwai ya cika da tufafi. Akwai wanda addasa 100 da wani abu. Nan ƙazantar miza kai da ita. Makasudin tuwahi dai ka surtar da la'arar ka samu abin fita cikin jama'a, sannan ka samu abin bautar Allah, ba shine makasudin tufafi ba. To ya ka sai masu arha kingin kuɗi, kuma maimakon ka sai shadda mai tsada sai ka sai abinci ka raba ma bayan Allah, ya yi amfani gare ka. To Allah ya shirya da mu. Warwaye an Abi Hurairah, don haka ka gani, amma kuma shi in mutum ya sa tufafin na alfarma ya saba ma Allah? Bai saba ma Allah ba, ba laifi ba ne, amma dai kaga kwadaitarwa ne annabi sallallahu alaihi wasallama ke yi. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce warwaye an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala inna Allaha azza wa jalla yuhibbul mutabadhdhila alladhi la yubali ma labisa. Rawahu al-Baihaqi. Hadisi na gaba sai ya buɗe shi da siga ta tamridi, ruwaya, don yin ima ishara cewa hadisin yana da illa, kuma haka ne. An ruwaito wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, yuhibbul mutabazzila, yana son mutum mai tabazzul. Me tabazzul? Sanya tufafi waɗanda ba na alfarma ba. Da gare shi an ka samu bazaza ai. Allah yana son mutumin da ke sanya tufafi waɗanda ba na alfarma ba, allazi la yubali, mutumin da baya kula ma labisin abin da ya sanya. Ba ruwa da shi, duk suturar da ahalat ya samu yana saka abitai. Ba dole sai mai tsada ba, ba dole sai sutura ta kwalliya ba, ba dole sai sutura ta alfarma, duk abin da ya samu. Wannan kuma ita ce ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun karanta kutubu shama'il, littafai waɗanda sun ka zo da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, Malam Abdullahi Gwandu, Allah shi mishi rahama, shi ma ya rubuta littafi Na Shama'il, sai ya sami shi Akhlaqul Mustafa, ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne ƙarami, ya ciranto shi ne cikin Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Muna tare? To ciki suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu na abinci manzon Allah yana ci, baya tada in dai halal ne. Manzon Allah bai azama kansa shi sai nau'in abinci kaza, nau'in abinci mai daɗi. Duk abin da yake halal ne manzon Allah yana ci. Ran da an ka samu mai daɗin, annabi yana cin mai daɗi. Ran da kuma an ka samu wanda bai da daɗi kuma annabi bai tada. In dai abinci ne na halal kuma yayi shawa yana ci. Dan abincin bai bai shawa ba kuma sai ya kama bakinsa ba tare da ya soki abincin ba. Hakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sutura, duk suturar da ta zo ma manzon Allah yana sakawa. In ta alfarmar ta samu, tunda wata rana ai kyauta ake aiko mishi. Ko? In ta alfarmar ta samu manzon Allah na sawa. Hakan ga kuma wadda ba ta alfarma ba, manzon Allah komai yana saka, kamar yadda za mu ji cikin wannan babin insha Allah. Haka ga auren mata, kowace iri ta samu wanda manzon Allah ya ga shawarta kuma Allah ya mata rabo, manzon Allah yana aure. Bai cewa sai nau'in mace kaza. Kaga ya auri masu ƙurciya, ya auri tsofaffi, ya ma auri, akwai cikin mata ne wanda ta haife shi, in ma ba a ce ta yi jika da shi ba. Ina fata, amma kuma ya auri abitai. Duk matansa zawarawa ne, sai dai kuma zawarcin ne kawai, amma dai suna da ƙurciya. In bancin na Aisha, ita ɗaya aura budurwa, sauran duk zawarawa ne. Ya gani, don haka duk abin da ya samu, hakan ga wurin zama, hakan ga abin hawa, annabi yana hawan raƙumi, annabi yana hawan jaki. Ina fatar kuma lokacin nan jakuna su ne mafi ƙarancin abin hawa. Manyan abin hawa na alfarma su ne raƙuma da dawakai. In ka ga mutum bisa jaki talaka ne, to annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yake hawan jaki. Annabi yana tafiya da takalma, yana tafiya wata rana babu takalma. Duk wannan fa saboda tawali'u. Ya karantar da al'umma sace duniya ba komi bace. Bai kamata mu bata lokacin mu ga duniya. Wani takin takalmi ɗaya na taki 30. Shine mahaukaci. Eh? Takalmi ɗaya na taki 30. Sannan daga na miliyan 2, takalmi wannan da ake takin kashin shanu da shi. Ka sai miliyan 2 ka sai takalmi, ga makwabtanka na jin yunwa. To Allah, banna bata shiga ba. To Allah ya shiryar da mu. To shine hadisin ya ce manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, yuhibbul mutabazzil, yana son wanda ke sa tufafi waɗanda ba na alfarma ba. Allazi la yubali, kaman mai tambaya ta wane ne mutabazzil ya rasulullah, ya ce allazi la yubali ma labisa, wanda bai damu da abin da ya samu, duk abin da ya samu na sutura in dai halacci yana sakawa. Rawahul Baihaqi. Sai dai wannan hadisin an ce akwai inqita'i, wanda ya karbo ga Abu Huraira bai ji hadisi daga Abu Huraira, don haka akwai inqita'i. Akan wannan inqita'in an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Burda radiyallahu anhu qala dakhaltu ala Aisha radiyallahu anha fa akhrajat ilayna kisa'an mulabbadan min allati tusammunaha al-mulabbada izaran aziman mimma yusdau bil Yaman wa aqsamat billahi laqad qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi hadaini ath-thawbaini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi akhsara minhu. Al-mulabbad al-muraqqaw wa qila ghayru zalika. Hadisi na gaba na ƙarshe kuma wanda za mu tsaya gare shi wa insha Allah ta'ala, an karɓo shi daga Abu Burda. Yadda Allah tabbata gare shi. Abu Burda ɗan ɗan Abi Musa al-Ash'ari kenan ko? To, Abu Burda ya ƙala ya ce, dakhaltu ala Aisha radiyallahu anha, na shiga inda ummuna Aisha, yarda Allah tabbata gare ta. Wace ce Aisha? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da mun ka shiga da ni da sauran abokanaina, fa akhrajat ilaina kisa'an, sai Aisha ta fito mana da wani bargo, kisa bargo, ta fito mana da wani, ko a ce bargo ko a ce gwado, mulabbadan, wanda an kawa faci, bargo mai faci. Kun san faci? Tufafi su kece sai a samu wani kyalle a hada nan tela ya dunke ma, shine faci. Dashi, madalla.
Bargo wanda adda dashi, zane mai dashi, mulabbadan mai dashi, min allati tusammuna al mulabbada, daga abin da kuke kira ne al mulabbada, abin da an kai dashi. An ɗauko wani kyalle an das an yi ya kenan saboda tsufa ya fashe, sai an ɗauko wani kyalle an yi faci. Muna tare ga ɗaya da cikin fassarorin da an kawa mulabbadan. Wasu kuma suna cewa mulabbadan wanda an ka tara, a naɗe abu haka, a naɗe abu haka, yayi kauri, kama daga libidon an ka samu mulabbad. Me libdon? Kafu na dabba. Me kafu? Sirdi ƙarami wanda ake azama dabba, ba babban sirdi ba, ina shimfiɗan nan da ake azama dabba, shine kafu, shine libdon. To amma dai abin da yafi mulabbadan shine wanda an ka yi madashi, wanda an ka yi mafaci. Ta ɗauko mana wani gwado zane wanda an kawa faci, wa izaran aziman, da kuma gyauto. Kaga kisa'un shine mayafi, izar shine madauri, da kuma izar gyauto aziman babba, mimma yusna'u bil Yaman, daga cikin shi wannan gyauto yana cikin suturar da ake sakawa a ƙasar Yemen. Wa aqsamat billahi, da shi wancan gwadon da shi wannan izar, ba wanda anna ni'ima, ba wanda anna alfarma. Da ganin tufafi ka san tufafi ne na abin nan. Ina fatar kun fahimta. Wa aqsamat billahi, Aisha da ta ɗauko mana wa'annan tufafin da mayafi da madauri, ta yi rantsuwa da Allah, ta ce laqad qubida rasulullahi, haƙiƙa an karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadaini thawbain, cikin wa'annan tufafin biyu. Tufafin da an karɓi rayuwar manzon Allah cikin su kenan. Wannan gwadon shine mayafi, wannan izar shine madaurin sa. To waɗannan tawaya kaga har da faci. Eh? Kuma shine shugaban duniya duka. Da bakin mutum na farko da Allah ya halitta annabi Adam har na ƙarshe, ba wata halittar da Allah ke so yake ji da ita kamar annabi Muhammad. Amma ga tawayansa da faci. Ina fatar kun fahimta. Kaga tawali'u lokacin nan annabi duk irin suturar da yake so ana iya kawo mai ita ya saka ko babu, ko ba a kawo mai. Amma ya zaɓi ya zauna, ya zaɓi ya rayuwa simple life. To haka ya kamata don ya zan darasi gare mu mu al'ummarsa. Ina fatar kun fahimta. Rayuwa ba komi bace. Rayuwar lahira ita ce rayuwa. Don haka in ƙawa, yi ƙoƙari ka aikata abin da za ka samu ƙawa da kwalliya da alfarma gobe kiyama. Amma nan don an yi ma don kasa kwalliya, shadda mai tsada, da leshi mai tsada, gizna mai tsada da sauran abubuwa ma, ko motar ka mai tsada, abinci sai na alfarma kake ci, da ka mutu mai amfanin su? Sun tashi da aiki, ba su da wani amfani gare ka. Don haka a takaita ya ku musulmi. Ba an hana jin daɗin ba, in halin jin daɗi ya kama ba laifi, amma kakka aza rayuwarka sai daɗi kullun, high life, a'a. Kana da kuɗinka, kana da wadata, sai ka sau buhu biyu, guda na shinkafa, guda na masara. Yau a ci shinkafa, gobe a ci masara. Tun yara suna kyamacin masara har su saba. To kowa ya san dai yanzu ga kana cikin wadata ko? Amma gidanka ana cin masara. Gobe in Allah ya kawo ma jarabawa, abin ya kwanta, an ka ƙi zaɓenka, kana ɗan majalisa, an ka ƙi zaɓen ka, dawo gida babu kuɗin ɗan majalisa, in ka sayo masara ana gano talauci ne? Ba a gana, don tun kana ɗan majalisa ana cin masara gidanka. Ya ka toha kanka asiri. Amma in ka ce rayuwa mai tsada, dama da mata da yara su ko ba wasa sun ka sani ba, ba hankali gare su isasshe ba. Don haka yanzu ka faɗi zaɓe kuma dole sai an ci gaba da irin wannan rayuwa. To shi ke sa kaga wahala ta biyo baya. In waɗanda an gare ka sun ƙare, ka je ka karɓi nawan, ka karɓi nawan ga aka mai ma salamu alaikum. Ana biyar bashi. Don haka mu ɗauki rayuwa mai sauƙi ya ku musulmi. Wannan ita ce ɗabi'ar, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, wa Muslimun, da Imam Muslim, wa Abu Dawuda, da Imam Abu Dawuda, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, duk sun rawaito akhsara minhu. Tirmidhi ya kawo shi a taƙaice. To sai fassara al-mulabbad ko tace, ya ce fa akhrajat ilaina kisa'an mulabbada. Me mulabbad? Ay al-muraqqau, wanda an kai mafaci. Wakila gairu zalika, kuma an faɗi wani wannan, wasu sun ce a ba wanda an kai mafaci ba, Wanda dai an ka tara tufafi mai kauri, a nannaɗe tufafi hakan ga, sai ya koma kamar kahu saboda kaurin da ya yi. Amma dai a fassarar da ta fi kyawu shine a fassara mulabbad da almuraqqa'u, wanda an ka yi mafaci. Tufafi ya kece a samu wani a yi mai faci, shine almulabbad. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Kun ga wannan hadisi na hadisi ne muttafaqun alaihi ko Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi sun karwaito shi. Don haka a ɗauki rayuwa da sauƙi ya ko musulmi. Kakkace komi kai living high life, in ta canza shi ka sa a wahala da kai da iyali. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.